بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi, 12 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan uku, miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba tun farkon watan Ramadan. Muna haɗuwa a irin wannan lokacin don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Ana ramba za mu tashi aya ta nawa?
Za mu tashi fawaid aya 166,
Na?
100 da aya 166, 167.
Ba a yi fawaid ɗin ba? Yawwa, an yi fawaid mana. Yawwa. Eh, lallai yau kana jan azumin nan, alaramma. Eh. Za mu tashi aya ta 168 ne kai tsaye. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayanin munafukai don ya tona musu asiri, bayan Allah ya faɗa a ayar da ta gabaci wannan ga yadda munafukan nan suke. An ce da su su zo su yi yaƙi, ko kuma su yi yaƙi saboda ɗaukaka taimakon addinin Allah, ko kuma su yi yaƙi saboda ba da tsaro da kariya a garinsu na Madina, sai su ce da mun iya yaƙin nan, mun san yadda ake yi, lallai da mun yi, ba ga shi mu ba mu iya ba, don haka ba za mu yi ba. Allah ya tona musu asiri ya ce a wannan rana da suke wannan maganar, su sun fi sadaka, sun fi kusa da kafirci sama da yadda suke da kusanci da imani. Suna faɗan abu ne da bakinsu irin wanda hakikanin gaskiya ba ma shi a cikin zukatansu, ƙarya kawai suke yi, amma Allah ya san abin da suke ɓoyewa. To sai Allah ya ce allazina qalu, dai su munafikan nan dai fa Su ne dai waɗanda suka ce li ikhwanihim, suka ce da ‘yan uwansu, law ata'una ma qutilu, da sun ji maganar da muka gaya musu da ba a kashe su ba. Qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. To kace musu ku din ku tunkuɗe wa kawunanku mutuwa inda gaske kuke yi. Malamai suka ce wannan ayar Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bankaɗo asiri da tonan silili ne ga waɗannan munafukai masu ɓoye munafunci a cikin zuciyarsu su bayyana imani a sararinsu, wanda kuma ba haka abin yake ba. Abin da ke cikin zuciyarsu ba komai sai zallar kafirci da munafunci. Allah ya tsare mu. To su waɗannan munafukai ɗin su ne dai a nan wurin da Allah ya ce allazina, to wannan allazina ɗin badal ne na wancan allazina ɗin. An gane? An gane jama'a? A ayar da ta gabata akwai allazina ko? Akwai? Eh, to ka cire wancan ka ɗauki abin da ke gaban wancan allazina shine a nan. Su dai waɗannan munafukan waɗancan su ne ake magana a kansu. Su ne suka ce li ikhwanihim, suka gaya wa ƴan uwansu. To a nan ne malamai suka ce ƴan uwansu da suka gaya ma, shin sun gaya wa ƴan uwansu ne na addini ko kuma ƴan uwansu na jini? An gane? Allazina qalu li ikhwanihim, ƴan uwansu a addini ko ƴan uwansu a dangantaka ta jini? Eh? Eh? Na'am? Dangantaka ta jini? An kashe ƴan uwansu a dangantaka ta jini a wurin yaƙin Uhudu? Wasu malaman sun ce ƴan uwansu, kamar babban malamin tafsiri al-Allamatu Shaukani a cikin tafsirin shi Fathul Qadir al-Jami'u bayna fannay riwayati wad dirayati min ilmi tafsir, shi ya tafi akan cewa ƴan uwansu na jini ne suka gaya ma haka. A daidai lokacin da wasu malaman tafsirin kuma suka tafi akan cewa a'a, ƴan uwansu na addini suka gaya ma haka. Wasu malaman suka ce duka biyun an riwaito su daga Abdullahi ɗan Abbas, ƴan uwansu na addini, ƴan uwansu na jini. Amma Malam Usaimin da ya zo sai ya ce ba ƴan uwansu na jini ake magana ba, domin ukuwa ba ta da wani muhimmanci sai idan ta zama ukuwa ƴan uwantaka na imani ne. An gane jama'a? A nan wurin to ai su ba su yi imanin ba, ya aka yi waɗanda aka kashe a wurin yaƙin Badar suka zama ƴan uwansu na addini? Eh? A'a, ba na jini ba ne. Yawwa, a zahirinsu ai sun ce musulmi ne su. An gane jama'a? A zahirinsu sun ce su musulmi ne. To shikenan sai a bi musu, a bi su a haka, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Sun ce su musulmi ne, to a kalle su kamar musulmin ne, sai an je can sai su gane ashe an san halin da suke ciki. An gane jama'a? Waɗannan da suka ce da ƴan uwansu law ata'una ma qutilu, ai inda sun yi mana da'a da biyayya a maganar da muka gaya musu, muka ce kar su fita, muka ce kar a fita yaƙin nan, a zauna a cikin Madina, a yaƙin a cikin Madina. Aka ƙi jin maganar mu, aka ƙi dakata mu, aka fita aka tafi wannan yaƙin. To ga abin da ya faru. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to a nan al'allamatu al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ya ji kanshi da rahama, a tafsirinsa yake cewa da suka ce law ata'una ma qutilu, to Allah ya musu martani ya ce tunda dai yi muku da'a shi yake hana mutum ya mutu ko a kashe shi ko, to.
To ku ɗin da ba ku fita kun je ko ina ba, ku hana ma kanku mutuwan. Abin da Allah yake nufi kenan. Fadra'u an anfusikumul mauta. Tunda kuna ganin dan ba su yi muku da'a ba ne suka mutu aka kashe su, to yanzu ku ɗin ba su ba da shawaran ku ce ba za ku mutu ba in kun isa. Asali abin da wannan gaba yake isarwa na sako shine kaddarar Allah. Wani ɗaukan matakai da taka tsantsan baya hana abin da Allah ya kaddara faruwansa ya faru ko akan wane ne. An gane jama'a? Qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke yi. Waɗannan mutane su an fita yaƙin, sun yi zamansu a garin Madina, sun ƙi tafiya. Waɗanda suka fita tare da su, sai da aka je suka yi ma musulunci a yaga. An san a yaga ko? Eh, suka ɓalle, suka ɗebi ɗaya bisa ukun rundunar, suka dawo, suka yi shantakewansu, zamansu a gida. Su ne Allah yake nufi da ya ce wa ƙa'adu. Wasu malaman suka ce wa ƙa'adu sun ƙi fita su tafi yaƙin, amma waɗanda suka fita zuwa yaƙin kuma ga abin da suke faɗa a kansu. Ka ga me ya faru kenan? Sun yi laifi biyu. Laifi na farko, an ce su fita, sun ƙi fita. Laifi na biyu, waɗanda suka fitan saboda Allah kuma sun koma suna yi zunɗe da zarginsu da yi da su. An gane jama'a? Wannan zama da suka yi sunansa shantakewa. An gane jama'a? Sunansa shantakewa. Me shantakewa a Hausance? Eh, na'am. Allah ya maka albarka, injiniya. Shantakewa shine kana da aiki a gabanka da zaka yi, amma kai watsi da shi ka koma ka zauna baka aikin fari bare na baki. Shine shantakewa jama'a. To abin da suka yi kenan. An gane? Kuma duk inda suke din, sunan da ake kiransu kenan alqa'iduna. An gane? Haka Allah ya faɗa, wa qa'ada laysa 'ala ad-du'afa'i wala 'ala al-marda. A kafin wannan, lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. A'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzul azim. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم. Sai Allah ya ce wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasula. Su munafikai sifar su kenan, in suka zo aka ce a fita yaki sai su shantake su zaman su a gida. Idan kuma aka dawo su zo su riƙa ba da uzurori na ƙarya wanda ba su da asali bare tushe. An gane jama'a? Haka Allah ya kira su, la yastawil qa'iduna. Mu'minan ma waɗanda suka zauna ba su tafi yaƙi ba da waɗanda suka je yaƙi fi sabilillahi ba ɗaya ba ne a wurin Allah, bare ko munafikai wanda munafunci ya hana su fita yaƙi. La yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu ulil darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القائدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. Waɗanda suka zauna ba su da wani uzuri, ba su tafi yaƙin ba, dan ba a ce dole sai sun je ba. Wasu kuma a bisa zaɓinsu voluntarily suka fita zuwa yaƙi ɗin. To Allah ya ce ba za su taɓa zama daidai ba a wurin Allah. To bare waɗannan su da suka yi zamansu a gida suka ƙi fita su tafi zuwa yaƙin, babu abin da ya zaunar da su sai mummunan ƙulli da mugun fata da suke wa musulunci da musulmi.
A wannan yaƙin, dan su ne Allah ya ba da labarinsu, allazina yatarabbasuna bikum, suna nan suna dako, suna bibiyan labaranku daki-daki. Fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum. In kuka samu buɗi da cin nasara, Allah ya ba ku nasara, su sun ki zuwa fa, amma in kuka ci nasara da kun dawo su ce ai muna tare dama, ku kun tafi da jikinku, mu ko mun tafi yaƙin da addu'o'inmu da zukatanmu. Tunda kuka tafi ba mu rintsa ba, mun kasa cin abinci, addu'o'i muke ta yi, muna ta sadaka, muna roƙon Allah ya ba ku nasara, sai ko gashi an dace. Ƙarya suke. An gane? Wa in kana lil kafirina nasibun, idan ko kafirai ne suka samu wani abu, suka yagi wani abu a wurin musulmi a wannan yaƙi, qalu alam nastahwiz alaikum wa namnakum minal mu'minin, sai su je wurin munafikan sai a ba mu namu kasan, ai sai su je wurin kafiran sai a ba mu namu kasan. To ku ba kuna tare da su ba? Sai haka muka ce muku, ai kun san ba dan muna cikin su ba da sun karar da ku tuntuni. Mu muka riƙa danne su, muka riƙa riƙe su, muka riƙa tsorata su game da al'amarin ku, muna hana su su afka muku da yaki. Ko wannan yaƙin da za a fita, mu muka hana wane fita, da wane da wane da wane, da sun fito kashin ku ya bushe. To amma mu muka riƙe su, muka hana su fita da ƴan dabarun mu, muna cikin su ne muna muku yaki. Malam, za ku ba mu na muka san ku ba mu. Haka suke, munafiki kenan. Muzabzabina baina zalik, la ilaha ula'i wala ilaha ula'i. Allah ka tsare mu. Suna nan suna raba kafa, su ba su tare da muminai zalla, ko ba su narke sun zama cikin kafirai mushrikai zalla ba. Kaga waɗannan sun fi kowa muyan sha'ani. Allah ka tsare mu. To waɗannan muminai dai, ai waɗannan munafukai, Allah ya ƙara bankaɗe asirinsu a nan, ya tona shi, kowa yana ji. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. A ƙarƙashin wannan ayar, Malam Usaimin ya fitar da fa'idoji. Daga cikin fa'idojin, mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi tir da aiki da kuma halin waɗannan munafukai, ya kushe shi, ya nuna cewa ba abu ne mai kyau ba. An gane? Eh. Kuma ya faɗi zance wanda zai shigar da nadama akan mutanensu. Su suke faɗan magana wacce za ta sa ‘yan uwan waɗanda suka mutu ɗin su ji ba daɗi. An gane? Yanzu abu ya riga ya faru na ƙaddara, sai ka zo ka ce ai na ba da shawara, na ce ai kaza ai kaza, rashin wannan ɗin da aka yi shi ya sa abin da ya faru mare daɗi ya faru. An gane? A'a, kar kai haka. Kamar kana cewa inda an bi hanyar da ka bi, inda an yi aiki da shawarar da ka bayar, to zai hana wannan kaddarar da Allah ya rubuta faruwa kenan. Akwai wanda ya isa ya hana wannan? To haka suke yi, law ata'una ma qutilu, maganin su kenan. Ai gayi nan da sun mana biyayya, sun ji abin da muka gaya musu su zauna a gida, da su ba a kashe su ba. An gane wannan. Fa'ida ta biyu, waɗannan munafukai tare da irin munin zancen da suke faɗa da ƙoƙarin jefa nadama a zukatan mutanensu, to har wa yau kuma kai tsaye a nan za mu gane suna nuna ja'in ja ne, suna yin fito na fito da ƙaddarar Allah. Suna ganin su suna da wani wayau, suna da wata dabara da in aka bi ta to za a kauce wa faruwar abin da Allah ya kaddara. Akwai wannan wayan ko dabarar ne jama'a? Babu shi. An gane? Allah ya tsare mu. Fa'ida ta uku, ishara zuwa ga cewa irin wannan maganar da suke faɗa, idan abu na kaddara ya riga ya faru da izinin Allah, Wannan maganan a riƙa faɗan irinta bai halasta ba. An gane? Wai an gane kuwa? Ko sun yi tarayya da Allah a ƙaddara ne suka san in an bi nan lallai sai ya faru, suka ce a bi can? Sun yi. Da wanda ya bi nan da wanda ya bi nan duka me yayi? Ijtihadi ne. An gane? Shi kuma wanda ya ijtihadi ya dace yana da lada biyu in dan Allah yi. Wanda kuma ya ijtihadi ya faɗi, to yana da lada ɗaya, shi ma ɗin in dan Allah yayi. An gane jama'a? Su kuma munafukai ba abin da suke yi dan Allah. Saboda haka nasu mujarradin kaucewa umarnin Allah ne da yi wa shari'ar Allah dabara, sai Allah ya ƙyale su su ci gaba a hakan. Amma lokaci zai yi da za su gane cewa abin da suke yi barna ce ga kawunansu, kuma ba zai taɓa taimakonsu ba har abada. Fa'ida ta huɗu, mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya jefa ƙalubale akan waɗannan munafukai na tunda dai suna ganin suna da ƙwarewa da hangen nesa da kaifin basira da zurfin tunani, wanda in aka yi amfani da shi zai iya kawar da ƙaddarar Allah ta mutuwa ga waɗanda aka ƙaddara musu za su mutu. To su ɗin an ba su assignment, ga ƙalubale a kansu, su hana kansu mutuwa in mutuwar ta zo. Waye ya rage a cikinsu a yau? Eh, ashe ba su iya hana kawunansu mutuwan ba. An gane jama'a? Ƙila mun gane. Saboda haka duk wani wanda kaddara zai same ka ya zo yana ce maka ina da ma yadda na ce maka ɗin nan kai kai, ka ce to tunda kai ka san abin da yake faruwa a allon kaddara kuma za ka iya magance shi, to kada wani abu mummuna kai ma ya same ka a rayuwarka har ka mutu kana jin daɗi, komai ka same shi yadda kake so. Akwai mai wannan? Babu shi. Saboda haka kaddarar Allah ba mai kubce mata, kuma abubuwa ne guda takwas. In dai akwai hudun nan, to ka jira ko da kiftawan ido sai kishiyan hudun sun sami mutum. An gane? In dai an rayu to akwai kishiyarta, ita ce me? Wallahi sai an mutu. In kuma an haɗu, eh, wallahi sai an rabu. In kuma an shiga cikin yanayi za a fita, sawa'un yanayi ne na jin daɗi, wata rana sai an ji ɗaci, ko yanayi ne na ɗaci, wata rana za a ji daɗin jama'a. An gane jama'a? Sannan in yau ana cikin ƙoshin lafiya, ana yi da lafiya a yau ko, to wata rana ne sai fa an yi ciwon nan. Kaga waɗannan abubuwan guda hudun, haka Allah ya ƙaddara rayuwar ta tafi a kansu, dole ne kawai sai an yi su. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya ƙirga wasu abubuwa guda biyar, ya ce to shikenan ku ribaci waɗannan guda biyar ɗin kafin waɗannan guda biyar ɗin su afka muku. An gane? Ya ce hayatak qabla mautik. Kaga shi ma ya kawo in dai akwai rayuwa to ka rubuta kanka a cikin matattu, dan wallahi zaka mutu. Kowa ma zai mutu, ni ma zan mutu, karkace da kai nake yi. Yau dai ba kun ganna a kujera ina magana ba, wallahi wata rana za a zo wannan kujeran a ce Allah sarki, da fa wane ne yake magana a nan, yanzu ba shi ya mutu, an kai shi ƙarƙashin ƙasa an binne. Wata rana haka za a yi mun. Yace shababaka qabla harabik. Idan kana jin yau kai matashi ne, kana jin ƙarfi da lafiya a jikinka, to ka ribaci wannan ƙarfi da lafiyar, dan wata rana zaka nemi shabab ɗin, wannan samartaka ka rasa. An gane? Har ma yana cikin abin da mutum zai yi ta guri na ina ma ya dawo Ala laita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Wayyo, ina ma samartaka ta dawo in ba ta labarin irin yadda furfura ta wusu wusu da ni. In ji mai waƙa fa, ba ni ba. Ni ko ina da furfura, ni matashi ne. Ko kuna ganin ba haka ba ne? Wa yake da ja a nan? Malam, kai ka sani ai, kana gani na a gona, irin aikin da nake yi, wasu yaran ma ba za su iya ba. Kuma kun ga mutum biyu da suka zo suka tsaya min a baya jiya, ko ba ku gansu ba? Dukansu in muka fita sai na wuce su a guje, ni ogansu ne. Su suna unit level ne, ba su ma kai local government level kai tsaye ba. Ni kuma ina state level ne ma. Kaga ina gaban su can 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 ko. Saboda haka kar ku ganni da wannan furfuran ku ɗauka wai na tsufa ne. Duk abin da zaka iya yi zan gwada. Allah ya dacar da mu. Aka rawa kalla, kai ma ai zaka iya gwadawa. Na'am. Idan akwai samartaka to za a tsufa. Yace ginak qabla faqrik. In akwai wadata, komai wadatanka, wallahi wata rana sai kai talauci. Ko ba talauci na gaba ɗaya ba, talauci na wani abin kana neman shi ruwa ijalla kuma ka rasa. An gane jama'a? Wannan dole ne kawai. Yanzu kuna ganin Dangote zai yi talauci? Eh, ko yanzu ma talaka ne? Akwai abubuwa da yawa wanda shi talaka ne a cikinsu. Haka ne? Kamar me? Eh, ai ka ma je da nisa. Eh, wane ne ya ce bai da mata? Shi talaka ne a nan, kafin shi arziki malam. Eh, alhamdulillah, ka gode ma Allah. An gane kuwa? Eh, ga rashin sukuni, shi kuma a wurin sukuni talaka ne. Kafi shi wadata a nan. In ka ga dama sai ka kwanta tun safe, sai an kira azahar za ka yi alola ka je sallan azahar. In ka dawo ka kwanta, sai an kira la'asar ka fito masallacin, an yi la'asar ka zauna tafsiri. Shi kuwa fa talaka ne a nan. An gane jama'a? Saboda haka gina qabla faqrik, ka ribaci wannan wadatar da kake da ita kafin talaucin ta ya zo maka. Sannan faragak qabla shugulik, ka ribaci farag, sarari, lokaci da dama da ka samu yanzu. Kana da daman, kana da lokacin, kana da sararin, ka ribace shi a yanzu, domin za a zo lokacin da kai wannan lokacin da kake ganin kana da shi naka ne, wallahi baka da shi. An gane jama'a? To wannan kenan. Waɗancan abubuwa huɗu kuma, mai hikima ya ce a samaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda an tajri alayka samaniya: hayatun, menene, wa mautun, wajtima'un, wa furqatun, wa usrun, wa yusrun, thumma suqmun wa afiya. Samaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda an tajri alayka thamaniya: hayatun wa mautun wajtima'un wa furqatun wa usrun wa usrun thumma suqmun wa afiya. Haka abin yake jama'a. To wanda ya san wannan, ya fahimce shi, ya gane shi, to ba zai yi ma wani ganganci na jefa mar ƙalubale da aka yi abin da ni na ce ka yi, da kaza kaza bai faru ba. In lallai akwai sakaci da ganganci, ka ce banda sakaci da ganganci, ka yi sakaci da ganganci a wuri kaza da wuri kaza. Amma mutum ya yi iya bakin ƙoƙarin shi, duk abin da ake kira sakaci ko ganganci ko kasada ko digirgire da kantafi, ba wanda ya yi a ciki.
Amma kaddara ta sa a samu matsala, kai kuma ka zo kana ce mishi ai dama kaza kai me kenan? An gane jama'a? Allah shi kyauta. Fa'ida ta biyar a wannan ayar, Allah ya tabbatar mana cewa ba wanda ya isa ya tunkuɗe wa kansa mutuwa. Dan ya ce fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina, inda gaske kuke ku hana wa kawunan ku mutuwa, ba wanda ya isa ya kansa wannan. Fa'ida ta shida, mun ga yadda Allah madaukakin sarki ya ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wani nauyi nashi na musamman, shi aka sa shi yayi wannan aikin. A ina za mu gani? Allah ya ce mishi kul, manzon Allah da kai ake yi, ka je ka gaya musu fadra'u an anfusikumul mauta, ku tunkuɗe wa kawunan ku mutuwa, in kuntum sadiqina, da gaske, inda gaske kuke yi. Fa'ida ta bakwai, wannan ayar tana koya mana mu'amala, yin mu'amala da mutane a abin da ya fito ya bayyana a zahiri daga gare su. An gane? Abin da ya bayyana a zahiri na mutane kawai kai mu'amala da su a haka. Abin da ke ɓoye kar ma ka tsaya bincikawa, don wani abin da ke ɓoyen in ka bincika ka ji sai ya hana ka bacci. Yadda suka mu'amalance ka a zahiri tafi kawai haka ne. Ka huta ko baka huta ba? Wannan ayar ta koyar da mu haka. A ina za mu gane haka? Kun ga yadda Allah ya ce allazina qalu li ikhwanihim, Allah ya ce wa munafukai ƴan uwan mu'minai, ƴan uwansu ne? Ƴan uwansu ne a addini? Amma haka Allah ya kulla musu wannan ƴan uwantakan tunda haka suka bayyana ko? To aje a haka. Gaskiya za ta halinta dai watan wata rana. Waɗannan su ne abin da malam ya fitar na fa'idoji a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Sai aya ta gaba ita ce aya ta 169. Ana ramma, bismillah.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kar ku yi tsammanin, kar ku riƙa lissafa waɗanda aka kashe su saboda Allah, akan tafarkin Allah aka kashe su, kar ku riƙa ƙirga su a cikin matattu. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A'a, ba matattu ba ne, su rayayyu ne, kuma ana ciyar da su a wurin ubangijinsu. To malamai suka ce wannan ayar tana da sababin nuzul. Sun ambaci asbabun nuzul guda uku, sanadi guda uku na saukar wannan aya. Sanadi na farko shine wannan ayar ta sauka ne tana magana akan shuhada'u Badar. An gane shuhada'u Uhud, waɗanda aka kashe a wurin yaƙin Uhudu. Dama duka siyaƙin ayoyin suna magana ne akan yaƙin Uhudu, ai ko? An gane jama'a? Waɗannan malamai suka ce wannan ayar ta sauka ne tana bayani akan waɗannan bayin Allah da suka je jihadi a Uhud kuma aka kashe su. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa lokacin da aka kashe ‘'yan uwansu a Uhudu, sai Allah madaukakin sarki ya sanya rayukansu a ciki ƙoto na wasu korayen tsuntsaye, aka sake su a gidan aljanna.
Suna cin ‘'ya'yan itatuwa kuma suna zuwa su sha ruwa a ƙoramu na gidan aljanna. An gane, idan sun gama wannan gaba ɗaya sai su koma, akwai wasu a ci balbal a ci balbal da aka makalkala su a jikin al'arshi, sai su koma a wannan a ci balbal ɗin za su sauka. An gane jama'a? Yayin da suka ga irin abin da Allah yake musu, babu abin da ya yanke, su ci, su sha, ga ni'ima ta ko'ina, ka ce kai, bai kamata mai shiru ba. Suka ga ga inda za su zo su bacci su huta a ƙarƙashin al'arshin Allah ne. Suka ce kai, ina ma da a ce ‘yan uwanmu sun san da irin wannan ni'ima da Allah yake mana, da duk wanda ya ji yaƙi a cikinsu to ba zai ja da baya ba, zai fito ya yaƙi tuƙuru. Ina ma a isar musu da wannan saƙon halin da mu muke ciki a yanzu, don su daina ƙyamar yaƙi fi sabilillahi, su daina gudu suna jin tsoron yin yaƙi saboda Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar. Allah ya ce, ana uballighuhum ankum, ni zan isar musu da wannan saƙon daga gare ku, in ji Allah. Shine sai ya saukar da ayar wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Wannan zancen Sa'id ibn Jubair da Abu Duha su suka faɗe shi, suka ce shine sanadiyar saukar ayar. Sanadi na biyu, suka ce masu wannan bayanan suka ce ayar ta sauka ne tana magana akan shahidan Badar, waɗanda suka yi shahada a wurin yaƙin Badar, yayin da suka gangara suka shiga wurin karamar Allah, jin daɗi da morewa da Allah ya nuna musu bayan an kashe su a yaƙi na farko da aka gwabza a musulunci. Sai suka ce rabbana a'lim ikhwanana, ya Ubangijinmu, ka sanar da ƴan uwanmu irin halin da muke ciki a nan a wurinka. Fa nazalat hadhihi al-ayatu wallati ba'daha, sai wannan ayar ta sauka da ita da ayar da ke biye mata. Wannan Sa'id ibn Jubair shi ya ruwaito shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Kuma wannan shine zancen Muqatil. Zance na uku, suka ce wannan ayar ta sauka ne akan waɗanda aka kashe su a Bi'ru Ma'una. Wasu mutane ne suka zo suka yi ƙarya a garin Madina, suka ce sun musulunta. An gane jama'a? Suka ce suna son a ba su mahaddata Alƙur'ani da za su tafi da su garuruwansu, su riƙa koya musu Alƙur'ani, suna karantar da su yadda za su yi ibadar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya amince da haka, ya yarje musu, ya zaɓi zaɓaɓɓun mahaddatan Alƙur'ani mutum 70 ya ba su, tafi da su garinsu a matsayin jakadu na musulunci da za su karantar da addinin Allah a can. Da suka tafi sai suka karkashe su. To waɗannan ɗin da aka karkashe su a Bi'ru Ma'una, shine Ibnu Ishaq ya ruwaito daga malamansa cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aiki Amr al-Munzir ibn Amr, shine shugaban wannan tawaga ta mahaddata Alqur'ani, fi 70 rajulan min khiyaril muslimina. Ya aike shi cikin mutum 70 na zaɓaɓɓun zaɓaɓɓun mahaddata Alƙur'anin sahabbai. Da suka kama hanya suka tafi ila ahli Najd, zuwa ga mutanen Najadu. Falamma nazalu bi'ra Ma'una, yayin da suka sauka a Bi'ru Ma'una, Kharaja Haram ibn Milhan, sai Haram ibn Milhan ya bayyana musu, ila Amir ibn Tufail bi kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Haram ibn Milhan dan wurin Ummu Haram ibn Milhan, wannan babban sahabiya ɗin nan, an gane? Shi aka aike shi da wasiƙa ya je ya kai ma Amir ibn Tufail wasiƙar ta manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne. Da ya je wurin Amir ibn Tufail, shi Amir ibn Tufail bai ma karanta wasiƙar ba. Daga nan kawai sai ya fito daga gida, ya fito da mashinsa, kawai ya sami Haram ibn Milhan ya soke shi da mashi, kawai ya kashe shi, saboda tsabar ƙiyayya da yake wa musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan sako ma ba a bar shi ba sai da aka kashe. To da ya mishi haka, da ya mishi wannan ya kashe shi, daga nan kuma sai ya ɗaura aniya na yaƙi kawai, ya fito da mutanensa suka je suka afka ma waɗannan bayan Allah, suka yi musu irin wannan kisa da suka yi. An gane jama'a? To da suka yi wannan ɗin ne manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya damu ƙwarai da gaske, ya fusata, har ya riƙa yin kunuti a kansu waɗannan mushrikai, yana tsine musu, yana kuma roƙon Allah ya la'ance su. To sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar domin ya yayyafa wa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sauran muminai ruwan sanyi, ya kwantar musu da hankali cewa waɗanda aka kashe ɗin nan sun fita dan isar da saƙon Allah aka kashe su, ba su yi asara ba. An gane jama'a? Ba su taɓe ba. Sai shine Allah ya saukar da wannan. To waɗannan asbab ɗin guda uku, kowanne daga cikinsu yana iya tabbatuwa cewa a dalilinsa ne ayar ta sauka. An gane? Domin aya tana iya sauka saboda wannan dalilin, wani dalilin ya maimaitu ayar ta sake sauka, wani dalilin ya maimaitu ayar ta sake sauka, a sauke ayar a maimaita saukar da ita so biyar ko fiye, saboda mabambanta dalilai waɗanda idan aka haɗa su za a ga suna komawa ne zuwa ga tsari da salo iri ɗaya. An gane jama'a? Daga cikin malaman tafsiri ma akwai waɗanda suka ce wannan ayar ta sauka ne akan Abdullahi ibn Haram, shine mahaifin Jabir. An gane? Wanda an tashi za a tafi yaƙin, yana yin mu'amala na kasuwanci da Yahudawa, sun jibga mar bashi, kuma ‘ya'yansa duka mata ne. Jabir shine babba kuma shi kaɗai ne namiji. Yana da ‘yan uwa mata sun kai takwas ko tara ko 10 kofi daga takwas dai abin da ya sama. An gane? Shi kuma Abdullahi mustajabud da'awa ne, in yayi addu'a Allah yana karɓa. Inda kai ne ka zama wannan ya eh to shi da ya tashi yin addu'a, Jabir ai Abdullahi za a tafi yaƙin, ya ce, "Ya Allah, ka sa in naje wannan yaƙin in zamni ne na farkon wanda zan yi shahada, kuma ka ba da nasarar yaƙin ga musulmi a yaƙin Badar." An gane jama'a? Hakan kuma ya faru, yi shahada a wurin, sannan kuma musulmi suka yi nasara. To kafin ya tafi ya riga ya bar wasiya cewa Jabir ya kula da kannansa, sannan kuma ya nemi taimakon Allah ya biya masa bashin da ake bin sa. An gane?
Kuma bashin yana da yawa, mai yawa ne, kuma ba wai kuɗin ya karɓa suka yi haka ba, a'a, ruwa ne da ake sawa. Yanzu haka bashin da ake bin Najeriya na ƙasashen waje tun yaushe aka gama biya, amma har yanzu ba a biya 1/10 ba. Eh, wannan abin da suke kira compound interest ko? Allah shi kyauta. Haka Yahuda suke tun farkon su, su baka bashi, su ta ɗora maka ruwa. In ma ka shirya za ka biya, ai haka ai haka, a ƙi karɓan biyan bashin. Dan ba a so ka biya, an fi son ai ta tatsanka, ka zama saniyar tatsa, kullum bashi na hauhawa a kanka. Allah shi kyauta. Haka suka yi ma Abdullahi, suka tara mai mugun bashi. Da ya je shahada, aka zo aka gaya ma Jabir, yana ta kuka. Ya daina fita ma, ya zaman shi a gida. Umar ya waiga ya ga kwana biyu tunda aka dawo yaƙi shi baya ganin Jabir a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kawai yayi takakka, ya fita ya je dan ya sami Jabir ya ji me yasa hakan. Da ya je ya samu Jabir ya ce, kai akan ka ne aka fara rasa uba? In san Umar ba ruwan shi. Kawai dan babanka ya rasu shikenan sai ka zauna a gida kawai kai ta kuka, kai ba za ka fita kai mu'amala da mutane ba. An gane? Yawa, yayi yayi. Sai ce ba wai dan na rasa mahaifina ne kaga bana fita ba, damuwa ce ce mun yawa, irin abin da mahaifina ya rasu ya bari a kaina. Ya ce me ya rasu ya bar maka? Ya ce ya rasu ya bar min ‘yan mata su tara, duka ƙannina ne, ni zan kula da su. Kuma ya rasu ya bar ibin tarin bashi, ya ce ni zan biya, gashi ba ni da kama sayar, ni kaina gashi yanzu dai na kai, kuma ina son aure. Umar ya ce ka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce a. Ya ce je ka gaya mishi. Yana zuwa ya gaya mishi, ya ce me babanka ya bari? Ya ce ya bar wata gonar dabino. Ya ce to dan aka je ranar da za a yi girbi, a je a girbe dabino in ta yi, a je a cire dabino in ta yi, an gane? Amma idan aka cire dabinon a ɗure su a buhu, kar a yi komai, a zo a gaya min kawai. Hakan aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi da ya nufi gonar dabinon da aka samu, an samu cikakken buhu guda ɗaya da kuma wani ƙaramin buhu. An gane? Kawai yana tashi ya kama hanyar gonan, ya ce ai shela a garin Madina, duk wani wanda ya san yana bin Jabir mahaifin Abdullahi bashi, ai yana bin Abdullahi mahaifin Jabir bashi, su haɗu a gona. An gane jama'a? Hakan kuwa aka yi. Suka je suka haɗu a can. Annabi ya ce to bismillah, yana zuwa babban buhun sai ya zauna a kai, ƙaramin buhun sai ta sa shi a gabansa. Ya ce to bismillah ku jama'a. Wanda ya fara zuwa aka ce nawa kake bin shi, ya faɗa. Aka ce in za a biya ka da a dabino a baka buhu nawa? Misali ya ce a bani buhu 300. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙaramin buhun ya ce ku auna mar. Aka auna mishi cas, ya ce to je ka nemo tirela ka zo ka kwashe maka. Aba sai aka shiga rububi, kowa shi za a fara auna ma a ƙaramin buhun nan fa, dukansu sai da aka biya bashinsu. Bayan an gama wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi Jabir ya ce ka ɗauki wannan ka je ku ci da kai da ƴan uwanka, a san yadda za a yi ku rage zafi. An gane jama'a? Sannan Annabi ya gaya wa Jabir abin da zai kwantar masa da hankali. Ya ce Jabir, Allah ya yi wa mahaifinka irin abin da bai taɓa yi wa wani ɗan adam ba.
Bayan ya yi shahada, Allah ya tashe shi, shi da shi ya ce, bawa na, faɗi gurinka kawai in cika maka. Mahaifinka ya ce, ya Allah, gurina shine ni kamar yadda ni duniya, in sake rayuwa a duniya, in yi jihadi, a sake kashe ni irin kisan da aka yi min a wurin jihadi, dan irin matsayin da ake ba shahidai ba ƙarami ba ne, to ina son ƙara wata shahadar a kantawa. Allah ya ce, ya bawa na, na riga na rufe wannan ƙofar, na yi alkawari duk wanda ya mutu ba zai koma duniya ba. Faɗi wani abin ai maka. Sai ce, to ya Allah, ka isar da saƙon labarinmu, mu da muka yi shahada, waɗanda suke raye a duniya, ya Allah ka gaya musu mu fa ba matattu ba ne yadda suke tsammani. Ga mu a raye muna jin daɗi, kana shagwaba mu ya Allah. Shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi guda biyu. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Wannan sababin nuzul kenan a takaicen takaitawa, shi ma ƙwarai da gaske bayanin malamai da suka yi akan dalili na saukar wannan aya, wanda kuma akan shi za mu kwana. Idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, don Allah yarda za mu tashi ne daga bayanin ayar kai tsaye da ikon Allah. Abinda muka karanta ya zam daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai din a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kafin mu je, akwai tambayoyi, rubutattun tambayoyi, wanda a gurguje insha Allahu ga su kamar haka. Wannan yana tambaya wai shin ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan yi ko ya taɓa yin ƙiyamun laili da aya ɗaya tal a cikin dare, tun daga farkon daren ya dinga maimaita wannan ayar har ƙarshen daren? Eh, ya tabbata. An gane ayar da Allah madaukakin sarki ya saukar a suratul ma'ida. An gane? Allah yana cewa wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillahi qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ga ayar, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Annabi ya karanta wannan ayar ya dinga kuka yana maimaita ayar har gari ya waye. An gane jama'a? Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce ka je ka tambaye manzon Allah me yasa yake kuka ne haka. Da ya zo ya tambaye shi, kuma Allah ya fi kowa sanin abin da yasa annabi yake kuka. Ya ce na karanta aya, annabi Isa ya ce in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Mutanen Annabi Musa, annabi Isa allantar da shi suka yi, amma duk da haka yana roƙon Allah, in kai musu azaba ka isa kai musu dan bayinka ne, amma inda za ka yi musu rahama ya Allah, to kai mabuwayi ne kuma mai hikima. To ni ya al'ummata za ta kasance? Sai mala'ika Jibrilu ya koma ya gaya wa Allah, Sai ce ka koma ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba za mu taɓa yi mishi abin da zai ɓata mishi rai game da al'ummarsa ba ranar tashi alkiyama. Za mu yi mishi yadda yake so, yadda zai ji daɗi, ya murna, ya farin ciki. To Allah ya ce haka, me kake tsammani game da mu? Wai me kake tsammani? Eh, rahama, mi murna kawai jama'a. Eh, amma fa ba kawai ba fa. Eh, wallahi sai ka bi Annabi. Eh, kawai lasisi din kawai ka bi shi. Abin da ya ce ayi ayi, wanda ya ce kar ayi to a bar shi, wanda kuwa bai kawo a matsayin addini ba to a aje shi. An gane? Allah ya dace da mu. Tambaya ta biyu ya ce in ya inganta to na wa yakan maimaita ta? Kaji wani ƙuri, ina ruwanka ko so nawa yakan maimaita ta? Me matsalarka in ka ji so nawa yake maimaita ta? An gane jama'a? An ce maka tsawon dare, sannan ka tsaya kana tambayar so nawa yake maimaita ta? Na fasa amsa sauran tambayoyin. To an yi haƙuri, an yi haƙuri, amma kar ka sake yin irin wannan tambaya. Na'am? Eh. Na'am.
Cewa a sallar misali da sallar ko tarawih ke musamman da ake yi.
Eh.
A dinga karanta aya ɗaya kaɗai ana ruku'i ana.
To ga Malam Yahaya yayi wani istinbati, ya ce ko dai yana nufin shi tunda Annabi ma yayi tarawihi tsawon dare gaba ɗaya, yayi tahajjudi da aya ɗaya, to a tarawihi ma yau limamai su riƙa karanta mana aya ɗaya ɗaya a kowace raka'a. To in haka kake nufi, mun ki mu yi ɗin. Ya za mu tsallake abin da ya zo mutawatiri mu ɗauki wannan abin da ya zo ƙila so ɗaya aka yi shi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An gane? Kuma kai ɗin in tambaye ka, a aje maka takarda, ka je baƙunta za ka yi wata ɗaya, sai a aje maka takardan abinci. Wannan takardan ya ƙunshi nau'ukan abinci kala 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 masu tarin yawa, kullun canjin daban ne. Wannan kuma ya ƙunshi nau'i ɗaya tal. A haka za ka yi ta yi har ka dawo. Wanne za ka ɗauka? A kai, me yasa za ka ɗauki kala kala? To eh, mu a duniyance muna neman canji, muna son abu sabo, amma a addinance kawai ai mana yadda muka iya. To an ƙyale muku yadda kuka iya. An gane jama'a? Wai in za ka yi tarawihi mu a karanta mana inda muka sani daga alamtara kaifa zuwa nasi. An gane? Amma shi kullum burin shi a duniyance ya kawo wani sabon abu, ko yadi ne, ko mota ne, ko gida ne, a ce ya zo da wani sabon yanayi da babu mai irin shi. Ko ba ka ba ne jama'a? To addinin muka raina? Da addini a ai ba matsi a addini. Eh, ba matsi a addini, amma akwai shi a rayuwa ko? Kuma rayuwan kana yin ta saboda me? Saboda me kake rayuwar? Saboda addinin. Idan wannan shine fahimtar, to ba daidai ba ne. Kowa da irin damar da Allah ya bashi da kuma abin da Allah ya hore masa. Wani duk yadda ka yi da shi, in aka wuce daga wadduha zuwa suratul nasi, to ka bashi wahala, ba zai iya ba. An gane? Shikenan sai ya irin wannan ɗin shi. Wani kuma daga sabbi ne, wani daga amma ne izifi 2, wani ya kai izifi 3 daga suratul jinni ne qul uhiya, Wani kuma daga Ahqaf ne izifi 10. Wani daga Wala Tujadilu ne izifi 20, Suratul Ankabut. Wani daga izifi 30 ne, Suratul Kahfi. Wani kuma kai Qur'anin ne duka. To mutum zai iya yi da Qur'ani duka, kai sai ka kuntata shi? Ko ba ku san annabi yana yi da Alƙur'anin duka ba? Yana yi ko baya yi? A dare ɗaya, a dare ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin qiyamul laili, ya karanta Suratul Baqara, ya karanta Suratul Nisa'i, ya karanta Suratu Ali Imran duka a raka'a ɗaya. Sai ka tsallake wannan ka ce a koma wancan? A'a, ka ce dai kowa ya iya gwargwadon abin da Allah ya hore mishi. La yukallifu Allahu nafsan. Allah ya dace da mu. Tambaya ta gaba, alam limami ne yake ba da sallar tarawihi, bayan yayi raka'a takwas, a maimakon yayi shafa'in biyun ƙarshe kafin wutiri, sai kawai yayi wutiri da raka'a uku, su kuma mamu aniyar su shafa'i ne zai yi kafin wutirin, tunda ba su san zai yi hakan ba. Shin ya matsayin sallar tasu duba da niyyar tasu? Shin shafa'in ce ko wutiri? Shafa'i da wutiri ba wani abu ma shafa'i a sallah. Abin da aka sani a ƙiyamun laili shine wutiri. Kai duk yadda za ka yi ka rufe da mara. An gane jama'a? Kar ka damu. In dai kai ɗaya, to ka yi wutirinka. In kai uku, ka yi wutirinka. Ko ka tashi cikin dare za ka yi nafilfili, ba za ka sake yin wata mara ba, sai dai ka ci gaba da yin mene? A'a, ni mara na ce, me ɗan cika? Allah ku zama Hausawa mana. A'a, ko ba haka ba ne? Akwai cika, shine mai kishiya, akwai mara mara kishiya. Ɗaya, uku, biyar, tara, bakwai, tara, waɗannan duka mara ne. Biyu, huɗu, shida, takwas, 10, waɗannan dukansu me? Cika ne. Ni duk inda muke karatu an san ni, ni ina son ai Hausa, dan ni Bahaushe ne. Kuma in na ga abin da zai ƙare mu a Hausance zan fara, in ma ban sani ba, galibi ni a majalis ɗin da nake karatu ma Allah yakan azurta ni da malaman Hausa. In na ga ina buƙatan ƙarin bayani sai in kai fatawan gare su. Domin yau Hausar tamu tana ta ƙarewa a hankali, mu ba mu gane ba. Wanda yake karanta yare ya san haka. Duk Hausar tamu ana canza mata yanayi, ana canza mata salo. Sai an wayi gari ka ce ma ɗanka zo, ya ce to, ne kuma zo. Yanzu yara nawa ne zaka ce mishi yaka ya zo? Yara nawa ne zaka ce musu taho su zo? Eh? To zo ɗin ma da ake cewa wata rana sai an neme shi an rasa. Ku gyara Hausan ku, Allah ka taimake mu. Wannan ba damuwa a wannan sallar. Ka kwantar da hankalinka, inda ɗaya yayi wuturi ne. Shi wuturi yayi kuma wuturin ku kai. Idan da uku yayi wuturi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan yi wuturi da ɗaya, yakan yi da uku, yakan yi da biyar, yakan yi da bakwai, yakan yi da tara. An gane jama'a, kowanne ka ɗauka kai a cikin waɗannan yayi. Amma shafa'i wannan ana kawowa ne don a nuna maka ana fara sallah ne da raka'o'i masu cika, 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 sai a rufe da mara. An gane? Amma ba wani shafa'i a musulunci.
Wannan da ake karanta sabbi da qul ya ayyuhal kafiruna din, shi ta muke ce ma shafa'i ko? Don aka hada da ɗayan da ake karanta qul huwallahu kuma ta zama mene? Eh, ta zama wutiri. To in kuma qul huwallahu ne kadai raka'an ƙarshe aka yi ta da qul huwallahu, ita ma me? Wutiri ne kawai jama'a. Dan Allah kar ku damu kanku. Limamin ku fatan alkhairi, faqihi ne masha Allah, yana karatu kenan. Allah ya dacar da mu. Tambaya ta huɗu ta ƙarshe tana cewa alqunut da ake yi a sallar wuturi kafin ruku'i ne a sunnance ko kuwa sai bayan an yi ruku'i ita ce sunna? A'a, alqunuti iri biyu ne jama'a, an gane? Akwai qunutun nawazil, sannan kuma akwai qunutul witri. Qunuti da ake yi a wutiri, wannan ana yin ta ne kafin a je ruku'i. Qunuti da ake yi a nawazil shine in wata musiba da bala'i ta tinkari al'umma, ai kunuti a riƙa roƙon Allah ya kawar da fitinan, ko kuma Allah ya ƙwaci wasu, ko Allah ya maganin wasu miyagu. Duka wannan ana iya yi, an gane? Shi na wata ɗaya ake. To wannan shine ake yin shi bayan an ɗago daga ruku'i na raka'ar ƙarshe. Amma na wutiri shi ana yin shi ne kafin a je ruku'i na raka'ar ƙarshe na wutirin da za a yi. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sannan kuma ya ce kuma kullum ake yi? Ba kullum ake yi ba. Wasu kan mai da shi kullum sai an yi, in dai an yi tarawihi sai an yi wannan. Gaskiya ba haka ake yi a sunna ba. Sunna ana yi kuma ana ɗaga ƙafa, wata rana a yi, wata rana kuma ba a yi ba. Wasu kwanakin a jera ana yi, wasu kwanakin a jera ba a yi. Wannan shine sunna. An gane? Allah ya dace da mu. Wannan take tambaya ce, ce malam, mace ne ake binta azumi bata gama biya ba, sai lalurar rashin lafiya ya kama ta kamar watanni 2, ta samu kamar watanni 2 cikin wannan lalura kafin a kama Ramadana. Bayan an shiga watan azumi sai ta haihu. To malam, tana da damar ciyarwa ko babu? Ai duk idan dai lalura ce mai bijirowa kuma za ta yanke ta wuce ta ƙare, ya sa mai shan azumi ya sha azumi, abinda Allah ya wajabta a kan shi shine ya rama azumin, ba ciyarwa ba. An gane jama'a? Amma akwai lalura wacce ba ta da ƙarshe, ba ta da magani, kamar tsufa. Kamar tsufa, an gane jama'a? Kamar rashin lafiya, wanda irin wannan rashin lafiyar likitoci sukan ce sa rai da fatan warkewan kaɗan ne. Ba za a ce ba a warkewa ba, ko sun ce ba a warkewa za mu ce ƙarya kuke yi. An gane? Amma in sun ce sa rai da fatan warkewan kaɗan ne dan ba su gano maganin cutar ba, mu za mu iya yadda da wannan. An gane? To irin wannan ciwon wanda kuma yin azumi yana cin abin da zai sake rura ciwon, ya haɓaka shi, ya bunƙasa shi. Idan irin wannan ne ya faru jama'a, to shine sai mutum ya sha azumi ya rama, dan warkewan ba kusa ba ne, ba a ma san lokaci ba. An gane? Shi kuma tsufa, ai ya sha azumi ya ciyar. An gane? Shi kuma tsufa warkewan sai an je can. Ko ni tsoho ne kuka kuma ya koma yaro. An gane? Idan ta fahimci wannan, ina cewa ne in cutarta ba irin wannan ba ne, kamar ciwon zuciya, kamar ciwon shuga, kamar ciwon ulcer wanda ya zama chronic da makamantansu, Wanda ana ɗaukar lokaci mai tsawo, kuma zama da yunwa yana cikin abin da ke ƙara ruruta da bunƙasa ciwon. Idan cutar ba irin wannan ba ce, to shikenan. In dai cuta ce ta laulayin ciki da kuma haihuwa da shayarwa, to waɗannan ba sa sa wacce ta sha azumi ta ciyar. A'a, zance mafi inganci shine abin da ake yi shine ramako. Kuma ta ce ta fara ramakon sai rashin lafiya ya kama ta wata 2 baya. Ba matsala. Shi Allah yana kama mutum ne in ya bashi sarari da dama kuma ya sakaci. Ke har kin fara ramawa sai wannan jarabawa ta same ki. Dan haka ki kwantar da hankalinki, ki gama duk abin da zaki yi. Yanzu kaga tunda yanzu ta haihu ba maganar azumi aiko, tunda akwai biki, wanda kuma bikin nan galibi akan yi wurin kwana 40 ne fa kafin jinin ya yanke, wasu kuma baya kaiwa haka. To ala ayyati halin dai, idan kin gama, lokacin da kika warke kika samu lafiya, sai ki rama azumin ki, amma ba maganan ciyarwa ba ne ba. An gane? Allah ya dace da mu. Tambaya ta biyu tana maganar yaya matsayin ragon suna a musulunci. Hala mai gida ya ce bai da hali ne, kuma da wani lokaci ake yankawa? Matsayin ragon suna a musulunci shine sunna mai ƙarfi, shine zance mafi yawan malamai suka tafi akai, sunna ce muakkada. An gane? Kuma lokacin da ake, kuma yadda ake yin ta shine a 7 da haihuwa ake yin ta, kuma abin da ake yankawa shine rago. An gane? Idan ka yanka sa a matsayin aƙiƙa ba wanda ya saka, wannan kayi ne kawai a ci nama. Idan ɗa namiji aka haifa za ka yanka raguna guda 2, idan ƴa mace aka haifa za ka yanka rago guda 1. An gane? An haifi ɗa namiji ba ka da hali sai rago ɗaya, in ka yanka shi ya wadatar. Sannan idan ba ka da hali a 7 ɗin farko, to in ka samu hali ran 14 a yanka. Wannan ma baka samu hali ba, in ka samu hali ran 21 a yanka. In baka samu hali ba, to daga nan wurin a gaba duk lokacin da ka samu hali sai a yanka, ba tare da la'akari da ranar yaushe ba ne ba. An gane? Ana ɗagawa sau uku, 7, 14, 21. Idan aka gama waɗannan duka hali bai samu ba shikenan, kuma ba a samu an yanka ba har kai ɗin ka girma ka fara sana'a, za ka iya yanka ma kanka. An gane jama'a? Wannan baya faɗuwa akan wanda ya dace, kuma asalin wanda ya kamata ya yanka hakika shine wanda alhakin kula da shi jaririn yake wuyansa. An gane? Alhakin kula da jariri yana wuyan waye? Idan kuma uban ya rasu yana wuyan waye? Kaga an haife shi a maraya, to su ƴan uwan uba waɗannan asaba dangin walki, wanda ya fi kusa da shi, shi zai ɗauki wannan gabari. Mun gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki yi marayuwar mu albarka kuma ya dacar da mu. Na'am. Eh, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Game da wancan ciyarwa na azumi, kamar na tsoho,
Na'am.
Ya tsufa, lallai sai an ciyar mishi ko ta faɗa kan saraya?
A'a, idan yana da halin ciyarwa shi ya ciyar.
Shi ma ciyar shi yake.
Na'am.
Shi ma ciyar shi yake.
Sai a ciyar da shi kuma a ciyar mishi. Wanda nauyin alhakin ya ciyar da shi din yake wuyansa, shi zai ciyar a madadin shi. Ciyarwan ba wani kayan gabas ba ne. Miskini ne guda ɗaya a madadin kowane rana. Zaka ba shi abincin da za a ce yayi buɗe baki.
Kuma a cikin masu aikin gida, mutum ya iya sawa a zuciyar shi ce wane kwanon shi, kwanon wane da ake ba shi abinci, madadin ciyarwar wannan dattijo.
Shi mai aikin gidan a gidan yake zaune?
A'a, yana da zuwa ya
Ya tafi abin shi, kuma ba a gidan ake ci da shi ba.
Zama dole a ci.
Yana da gidan shi. Ai yasa kuka ji na yi tambaya. Shi yasa na yi tambaya, a gidan yake zaune? In a gidan yake zaune, to sai ka ci da shi, sai kuma ka yi mishi tufafi. Amma zuwa yake yi, yayi aikin shi ya tafi, in wata yayi a caske kuɗinsa a biya shi.
Kaddara irin masu aiki nan namu, shara, ɗibo ruwa da sauransu.
Eh.
Irin ma'aikata.
Ya danganta da yanayin lokacin da ake ɗiba ana yi. Wasu kan yi shi tsawon wuni, wanda in ko tsawon wuni ne za su yi, ko ba za su kwana a gidan ba dai a ba su abincin rana. An gane? To in ba irin wannan ba ne, na almajirai kenan, galibi almajirai ba 'yan gari ba wanda su sun zo ne su yi a biya su. An gane? Abin da nake cewa shine, shi wanda yake a gidan yake, ko mafi yawan lokutan da yake ɗauka a yini yana ɗauka ne a hidima da aikin gidan, to a nan ne ya kamata a ci da shi, ko da ana biyan shi albashinsa kuwa. An gane? Bayan an gama wannan, idan shi zuwa kawai zai yi, ya aikin awa 2, aikin awa 3, ya tashi ya tafi, kaga ba maganan wani ciyarwa a ciki ko? Aikin kuɗinsa yake yi, ya gama kuma a biya shi. Idan irin wannan na ƙarshen ne, to idan aka yi mishi wannan, shi zai ga ba an biya shi ba ne, wani nau'i ne na ihsani da kyautatawa, ƙoriya aka ƙara masa. To wannan in aka ce an mai kwano a madadin wannan tsoho da ake ciyarwa ya yi. Amma in dama can ana ciyar da wannan, sai yanzu aka canza, aka ce yanzu ciyarwan wane, kwanan wane ya zama a madadin baba wane, dan daidai baban ko kaka wane, an gane? To kar ai haka. An gane? Ba na ce bai yi ba, kar ka ce bai yi ba, cewa yayi ko bai yi ba, wannan a wannan gabar ba namu ba ne. Kai ni dai na ce kar a yi haka, kullum kari ake so, kuma da mu ka ciyar, da mu Allah zai buɗa maka, zai ciyar da kai kuma zai baka. An gane? Allah shi karɓa mana. Amin, akramaka. Amin. Ya haƙuri tukuna. Asa akwai masu veto power wanda ko ina tambaya za su iya yin tambayar su. Akwai Alhaji Baba, akwai Sarkin Kofa, ba na dakatar da su. Amma in ba su ba ne, to zan dan ce a yi haƙuri tukuna in zo. Eh, wannan ya ce ya yi addu'a. Amin, amin. Yana maganar ratsa sallah. Alhamdulillah. Yarhamukallah. Ay yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Shi wannan mai ratsa sallah din, in ya ratsa wa liman sallah, shin wannan yana nufin sallar liman ta karye? Akwai waɗanda idan suka ratsa wa liman sallah, sallarsa ta karye. Mace baliga mai haida, sannan akwai jaki, akwai bakin kare. Wannan da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran kuma idan suka ratsa wa mai sallah sallah, sallarsa bata karye ba, amma sun mata rauni ƙwarai da gaske, kuma laifi da tashi hankalin da ke ciki ya isu akan wanda ya ratsa din. An gane? To tambayarsa ta biyu ita ce, wai menene iya tazaran da a iya ɗauka kafin a ce an kai ga ratsa sallah? To shine tsakanin inda mai sallah yake da wurin sujadarsa, inda yake kafa sujadarsa, yake kafa goshinsa ya sujada. An gane jama'a? Ba kuma sujada tsukakkiyar sujada da mukan yi ba na coge, a'a, sujada normal, sujada da ake yi a sunna. To tsakanin nan a samu gwargwadon wurin da akuya za ta iya wucewa. In aka samu wannan, to bayan haka idan ka wuce ba za a ce ka ratsa wa mutum sallah ba.
Ko da jaki da kare bai wuce.
Ko da su ne ba su ratsa ba. An gane jama'a?
Amma dan gudun tsautsayi, mutum duk in zai yi sallah a irin wannan da ya san za a iya zuwa a ratsa masa, to ya sa sutura. Idan duk wanda ya zo zai ratsa maka ta cikin suturan ba ta wajen suturan ba, to a nan wurin sai inda ƙarfinka ya ƙare. An gane? In ko ta wajen sutura ne, kaga kai ka ɗauke ma kanka damuwa, shi ma ka cire mishi wannan damuwar. Zai ratsa ta bayan sutura ba wata damuwa ko fargaba a tare da shi. Tambaya ta ƙarshe, wani ɗan uwa ya rubuta yana cewa wai menene maganin mantuwa? An gane? To maganin mantuwa shine tunawa. Mantuwa kai ɗan adam haka Allah ya yi ka. An kira ka ma insan ne saboda mantuwar da kake yi. Kuma wata mantuwar ma ni'ima ce a gare ka. Sai dai in ta yawa ne to akwai damuwa. An gane? To yawanta ne ba a so. Mantuwan karatu, mantuwan abubuwa masu matuƙar muhimmanci, wannan in ka ga wannan to akwai damuwa. Wani kuma ba ma mantuwar ba ne, a'a, waswasi ne, sai ya ga kaman ya manta bayan bai mantan ba. An gane jama'a? To duka irin wannan dai matakai ake bi a shar'ance. Na farko, yawan takawa, kula da aikin ɗa'a, nisantar aikin saɓo. An gane? Musamman abin da muke ji da kunninmu da kuma abin da muke kallo da idonmu. A yi ƙoƙari a riƙa tsaftace su ƙwarai da gaske, kar mu aikata saɓo. Al'imamu Shafi'i mutum ne da Allah ya mishi baiwa na kaifin hadda, sai zam idan ya yi haddan nan yakan manta wasu daga baya. Ya je wurin malaminsa ya koka masa, ya ce ni haddata tana rawa yanzu, takan yi rawa wani lokaci. Sai ce mishi shawarar da zan baka shine ka ƙaurace wa sabon Allah, ka zama mai takawa, domin shi ilimi baiwa ce, ni'ima ce, falala ce daga Allah, kuma baya ba da ita ga wanda yake saba masa. Yace shakautu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa anba'ani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'tahu asi. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Abu na biyu, yawan karatun Alqur'ani mai girma da kuma kula da azkar na sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana taimakawa bawa ya zam cikin kusanci da Allah, ya zam kuma ya nisanci shedan. Dan wani lokacin shedan ne yakan zo ya tamantar da kai abubuwa masu muhimmanci saboda ya cutar da kai a rayuwanka, dan ya kasa cutar da kai a addininka. An gane jama'a? Abu na uku, ƙoƙarin zama da tsarki a koda yaushe, tsarki na alola. Da mutum alolarsa ta karye, ya kama ruwa ko wani abu mai kama da wannan, to sai jaddada alolar. An gane jama'a? Abu na huɗu, waɗannan azkar na sabah da na masa a kiyaye su. Abu na biyar, duk wani zikiri da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gaɓuɓuwa na rayuwarmu, kar a yi wasa da su. An gane jama'a? Idan aka yi wannan duka aka gama, sannan abu mai muhimmanci shine ka rage wa kanka tunani. An gane? Ka rage wa kanka ɗawainiya na tunani, domin idan kana yawan tunani, to ko shakka babu ƙwaƙwalwar za ta riƙa yin aiki over, abin da ka riƙa riƙewa da haddace shi a baya za ka riƙa mantawa da shi. Kila mun gane wannan. Wannan wani ɓangare ne na abin da malamai suka faɗa na maganin irin wannan mantuwa ɗin. Allah ya yi mana yanzu kowa ma mantuwan yake, ko ba haka ba ne jama'a? Wai waye bai mantuwan? Allah ya ɗaga hannu. Eh, in akwai wanda baya mantuwan, da Allah ya ɗaga hannu, mu ko mu jinjina mishi. Sai ka shiga ɗaki ma kai shiru, wai me ya shigo da ni ne? Ban sani ba ko ni kaɗai nike wannan. Eh, ba ni kaɗai ba ne? Kowa yana, kai ma kana yin su har da kai? A to ni nawa ba da sauƙi. Sai mu kwana a nan insha Allah.
Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mu. Ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.